Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumbun ƙaya kashi na 30. Menene shi? Aryan ya tambaya. Tabbas Hajiya Aisha matar barista Nasir tana nan da rai, kuma tana wani waje a killace wanda nake kyautata zaton Alhaji yana da masaniyar komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma bincike ne ya sanar da ni hakan, ban da tabbacin gaskiyar maganar. Ina tunanin Hajiya Zinat ta san abin da ya faru, ta sani duk abubuwan da ya aikata, tana da masaniya. Ita ce dai ba ta bari ya san nata. Yanzu me ya kamata mu yi? Ban sani ba, ban sani ba wallahi, kaina ya kulle gaba ɗaya. Na rasa ma menene mafita. Na rasa me ya kamata mu yi. Duk wani hujjoji da muke da su za su tashi a watse. Ya ma tashi yanayin gaba ɗaya. Ya ma tashi gaba ɗaya ya miƙe, ban kuma san me ya kamata na ce ba. Amma dai za mu bari zuwa mu ga abin da zai faru a ranar, idan ya so sai mu ga action ɗin da ya kamata mu ɗauka. Barista Awal ya faɗa yana kallon Aryan ɗin da bai ce komai ba. Ya juya kawai ya fice daga wajen, yana fita suka saka dariya gaba ɗayansu. Barista Awais ya ɗauki waya ya kira, sannan ya ajiye yana murmushi. Bayan motar ya buɗe ya shiga, dan gaba ɗaya ya rasa me yake shirin faruwa da shi ne, wace iriyar rayuwa mutane suke yi haka. Tabbas bai yarda da maganar Barista Awais ba, dan duk wani abu ma da yake faruwa dole ya saka hannunsa. Shikenan babu wanda zaka yarda da shi a duniyar nan, kowa ya lalace ya zama mutumin banza. Gidansa ya ce Yahaya ya kai shi, don ko magana baya son yi sosai, da ƙyar ma ya iya buɗe baki ya amsa masa da inda zai kai shi, ganin ya nufi can gidansu da shi. Suna isa ya ɓalla murfin motar ya fice ya shiga ciki, ko bi ta kan baba mai gadi da ke masa magana bai yi ba, bai ma ji shi ba kwata-kwata saboda yadda hankalinsa baya tare da shi. Bai san yadda Kamal zai ji ba, abin da ya yi tunani kenan dukkan lokacinsa akai, ya ɓata lokacinsa akai. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wasu mutane marasa daraja sun lalata komai. Sauƙin ta ɗaya, gaskiyar waye shi ta bayyana ga mutanen da ya kamata su sani din, amma bayan wannan babu wata nasara. Shi yasa tun farko Aryan din bai so aka yi ta daga zaman nan ba, domin ya san yadda ƙasar take, ya kuma san mugun connection din da Hajiya Zinatin za ta iya connecting din Hajiya Zinatin za ta iya komai, tunda ta riga ta bar hannun DSS ta koma hannun kotu, inda suke da damar yin abin da suke so, domin alƙalan nan ba kirki ne da su ba. Kasa zama yayyar dinga zagaye a ɗakin cikin yanayin ɓacin rai mai tsanani, ji yake yi kamar ya juyar da rayuwarsa ya canza ta zuwa na wani ɓangaren na daban ba wannan ɗin ba. Ya manta da komai da kowa ya fara rayuwarsa sabuwa ba tare da kowa a tattare da shi ba. Ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya kalli mai kiran, Kamal ne. Yana kallo ta gama burarinta ta katse, sai kawai ya ɗauka ya kashe wayar ma gabaki ɗaya ya juya ya bar ɗakin. Fita suka yi bayan Kamal ya kawo Khadija gidan ya tafi. Yaya Nabila ce ta ce su fita, suka nufi wani haɗaɗɗen beauty salon ta yi ma Raihana bukin jiya da daddare. Ne wajen ƙawarta ce, shi yasa ma suka karɓi Raihana, duk da ana bikin ne kusan wata guda kafin nan. In dai har amarya ce za a yi wa, dole sai ka yi bukin, sannan kuma za a kashe kuɗi sosai. Sai la'asar lissan da suka gama da wajen, dan ma dai akwai ma'aikata, ita ma yayin Nabilan an gyara kai da kafa, haka ma Khadijan Kamal. Wani irin kyau fatar Raihana ta fara yi tun a yau din, kuma akalla za su yi kwana 5 zuwa sati ɗaya suna zuwa. Ta tabbatar idan aka yi kwanakin nan ita da kanta ba za ta gane kanta ba. Har suka isa gida Khadija tana ta koɗa ta, Yayin Nabila na dariya. Suna zuwa sallar magariba suka yi suka ci abinci sosai. Raihana ta sake da Khadija dan tana da sakin fuska da wasa da dariya sosai. A ɗakin da aka bawa Raihana suka zauna suna hira har Kamal ya zo ɗaukar ta. Duk sai ta ji babu daɗi kamar kar ta tafi, haka dai ta rako ta falon inda Kamal da Yayin Nabila suke maganar Aryan ɗin da kiran da Kamal ya yi masa bai ɗaga ba. Daga baya kuma wayar tasa a kashe. Na zata ma zai dawo wallahi, ai yana jin nauyinki. Da dai ni ne marainin wayan nasa, amma ban san me yasa ya kashe wayarsa ba gaskiya. Haka kawai baya kashe waya sai dai idan akwai yar matsala. Ko fushi yake yi na ɗauke masa matarsa, an ya san da ya biya ta gidan nasa na same shi idan yana can. Okay, to shikenan, tace a sanye. Gaishe shi Raihana ta yi, sannan ta yi wa Khadija sai da safe ta juya ciki. Duk sai ta ji ta kasa natsuwa da ta ji suna maganar ya kashe wayarsa kuma shiru bai dawo ba, duk da yayi Nabilan ta ce kar ya dawo, amma ai da wasa take yi masa. A ɓangaren Aryan bacci ne a idanuwansa, don haka yana isa gidan tuɓewa kawai yayi ya haye gidansa ya kwanta, bai tashi farkawa ba sai kusan 11. Shi ma bugun da aka yi ne ya tashe shi, ya miƙe da ƙyar muryarsa a cunkushe ya buɗe. Waye? Ya ce. Buɗe ka gani mana, Adam ya ce cike da ƙwarin gwiwa. Muryarsa Aryan ya ji, yayi tsaye cikin tunanin abin da ya kawo shi a lokacin, bayan sai da ya tabbatar ya kwashe kayansa tas daga gidan. Sake nokin yayi da ɗan ƙarfi. Aryan ɗin da ke tsaye ransa ya so mu ɓaci ya isa ƙofar ya buɗe yana kallon sa. Kallon sama da ƙasa Adam ɗin yayi masa, sai kuma ya bushe da dariya yana riƙe baki. Ina matar, ko ba aure kai ba ne ba? Naji an ce kayi auren ɓoye. Me ya kawo ka? Yace fuskar sa tamkar ta sauya.
Tamkar ta damusa saboda sauyawar da ta yi saboda ɓacin rai. "Ka kwantar da hankalinka," ya ce yana warware hannunsa. "Kamar yadda kake da iko da gidan nan, haka nake da shi. So kar ka ɗaga mini murya please. Zuwa ne na maka murnar aure a matsayina na ɗan uwanka, sai kuma na ganka a haka. Kana tunanin wai kana da waje a gidan nan ne daman Adam?" "Ƙwarai kuwa, baka sani ba? Ko da yake ba za ka sani ba, na san. Kamar yadda kake da iko da right da gidan nan, haka nake da shi ne ma." Taɓa baki Aryan ya ce, "Okay, yayi, zaka iya bani waje ko?" Ya kama ƙofar zai rufe, Adam ɗin ya riƙe da sauri. "Ina matar wai? Ko dai ka kasa? Kaga, kar ka gaya mini cewa baka da energy din komai." Sai ya rufe bakinsa da sauri yana dariya. Rufe ƙofar Aryan kawai yayi ba tare da ya ce komai ba, yana jin dariyar Adam ɗin ta cikin izgilanci. Ya wuce toilet ya sakarwa kansa ruwa, ya dinga shiga sumar kansa yana ratsa shi sosai. Ya daɗe a haka kafin ya dawo daidai, sannan ya fito ya hau shiryawa a tsanake tamkar wani abu bai faru da shi ba. Shigar ƙananan kayayyaki masu kyau da aji, ya saka sandal, ya fito ya fice daga gidan, yana jin hayaniyar Adam ɗin kamar ba shi kaɗai ba ne ba a gidan, ko da ko ma shi da waye ne oho masa. Gidan Kamal ya wuce kai tsaye, ya kira shi yana hanyarsa, ya ce zai ƙaraso. Lokacin Khadija na taya shi haɗa kaya domin tafiyarsa ta dawo yau, saboda wayar da ya samu daga can sama dole a yau zai wuce. Dama hutun nasa ya so yayi yawa dan dai shugabanninsa mutanen kirki ne sosai. Zuwan Aryan din ne ya sa ya barta ta karasa haɗa kayan, ya dawo falon wajen Aryan din. Da zuwan nasa haka afujajen ya bashi mamaki, sai dai a yadda ya gan shi a nitsatsab da ya samu kwanciyar hankali. Har ya yi masa maganar tafiyarsa da ta taso, wanda ya so sai ya je zai gaya masa, amma ganin komai normal yasa kawai ya sanar da shi. Aryan din bai nuna komai bai yi masa addu'ar nasara, sannan suka dan taɓa hira har suka gangaro akan shari'ar da za a zauna gobe, wanda Kamal din ya so yana nan za a yi. Sam Aryan bai faɗa masa abin da yake shirin faruwa ba. Ya bar shi kawai a koban suka saka ran za a gama komai. Har bayan azahar suna tare a gidan Kamal din, sai da Habib ya zo ɗaukar Kamal din ne sannan Aryan ya yi masa sallama ya tafi. Kamfani ya wuce, duk da yau ba ranar aiki bace ba, ya buɗe ofis ɗin nasa ya shiga ya rufe ta ciki. Ya daɗe sosai har kusan 9 yana wajen, sannan ya fito ya wuce gidansa, dan ba zai koma can gidansa ba dan ya san Adam yana can. Shiryawa ya saka kayansa da ya san zai buƙata a boot ɗin motarsa. Wajen 11 ya fito ya nufi can gidan nasa, ya ajiye motar tasa, ya ɗauki kayansa ya saka a motar daɗi, sannan ya sa ya haya ya kai shi gidan yayi Nabila. Kiran ta yi suna dab da gidan, ta kalli wayar, ta kalli yayi Nabila da ta shigo suna maganar abubuwan da take da buƙata, duk da tana jin nauyi da kunyarta, amma haka nan take faɗa mata. Sun zo tsayawa yau ɗin ma bayan sun bar wajen gyaran jikin, amma babu lokaci tunda kuma suka dawo yayin Nabila ta sake fita tare da Dr. Faruk ɗin, sai wajen ƙarfe 10 suka dawo. Abin da suke maganar a lokacin kenan, da wuri yayin Nabila za su tafi Lagos da safe tare da Dr. Faruk ɗin. Za ta raka shi wani taro ne, shi yasa kuma ba ta so a sake ɓata lokaci. Sake kiraye a tunaninsa ko ta yi bacci ne, jin bata ɗaga ba sai ta sa wayar a silent ta tura masa text suna tare da yayin Nabila. Bayan kusan mintuna 30 yayin Nabila ta yi mata sallama ta tafi, ganin dare yayi sosai. Fitar da minti 5 ta ji yana kwankwasa ƙofa, sai da ta yi wani irin jan numfashi kafin ta tashi ta buɗe masa. Ya shigo, ƙofar da yayin Nabilan ta fita ya nufa ya murɗaki, sannan ya dawo cikin ɗakin. Gaishe shi ta yi a hankali, maimakon ya amsa sai ya zauna ya jawo ta ya zauna a saman cinyar ta zauna a saman cinyarsa. Yayin Nabila ta sa duk sauro ya gama cinye miki kafar miji. Ya ce yana zuro hannunsa ya zagayo da su cikin nata ya haɗe su waje ɗaya. Ka daɗe sosai. In kusan minti 40 fa. Da ka tafi gida ai, me yasa dare yayi aito? Na sani aiki nake son gani, sai ka tafi ai. In ka gani sai ka tafi, sai na kwana dai dare yayi ma gashi da wuri zan fita. Kin yi mini addu'ar da nace ki yi mini? Eh na yi. Yau yarinyar kirki, ki ci gaba da yi, kin ji ko? To shikenan, me zan samu? Yace mata yana mata wani shi'umin kallo. Irin kallon da in dai yi mata shi to fa shikenan, wasa da yan yatsunta ta shiga yi. Ta ma rasa bakin da za ta ce masa komai. Hakan nan dai ya ringa saka ta jin kunyar shi, shi kuma yana ƙoƙari da wannan damar yana ƙara tusa kanshi a gare ta ta yadda za ta saki jikinsa da shi. Sanda ya koma gida Adam baya gidan, bai san ko bai kwana a gidan ba ko kuma ya kwana. Dan ya fita da wuri ne saboda shari'ar. Shirinsa kawai yake a tsanake ba tare da ya saka kayansa na lauyoyi ba, dan ba shi da plan ɗin halartar zaman kwata-kwata. Bayan ya gama shiryawa ya ɗauki motar daɗin wanda ta jima ba a hauta ba ya fice daga gidan. Daga can nesa da harabar wajen yayi fakin ɗin motar, ya kwantar da kansa a saman sitiyarin, kunnensa na makale da earpiece yana sauraron duk abin da yake faruwa a kotun baki ɗaya. Kusan mintuna 40 aka shafe tsakanin su barista a West da lauya mai kare ta kafin Justice Fatima ta ɗan buƙaci zuwa mintuna Zuwa mintunan hutun minti 15. A tsakanin minti 15 ɗin nan ya sake tabbatarwa da abin da ya ƙudiri niyyar yi a yau ɗin. Don haka ne ma ya ƙara shiri sosai, ya matso da motar kusa da ƙofar fitowa daga kotun, ya samu ƙasan bishiya ya yi fakin, sannan ya mai da kansa ya ɗora akan sitiyarin. Kasancewar tinted glass ne motar yasa baka ganin na ciki, sannan kuma pickup ce a kansa ta sauko sosai saman fuskarsa. Abin da ya yi tunani shine ya faru bayan an dawo hutun da aka tafi. Murmushi yayi mai ciwo wanda ya ji Justice Fatima tana jaddada rashin tabbacin hujjojin da su Barista Awis ɗin suka gabatar. Sannan a take ta bada belin Hajiya Zinat ɗin, sannan ta ce za a ci gaba da sauraron shari'ar bisa wasu sharuɗan da ta gindaya. Bai gama ji ba ya zare abin ya wurga shi cikin ɗan wani box, wani ɗan akwati da ya dan baya buƙatar ƙarasa jin komai bayan abin da ya ji ɗin. Ya kuma san dama abin da zai faru kenan, duk da ƙwararan hujjojin da suka tabbatar da komai, amma suka canza komai, suka nuna kamar ma shaidun ba gaskiya ba ne ba. An yi amfani da fasahar zamani wajen tabbatar da su. Yanayinsa da yadda yake a natsansa ba za ka gane yadda yake cikin tsananin ɓacin rai ba. Wayarsa ce ta ɗan yi ƙara kaɗan alamar shigowar kira. A cikin muryarsa da ta yi ƙasa sosai ya saka ta a kunnen shi saboda baya son wani yanayi. Ɗagawa yayi muryarsa a cunkushe saboda tsabar yadda wani abu mai girma ya zo ya cunkushe masa zuciyar tasa. "Okay" kawai ya ce bayan wanda ya yi kiran ya gama maganarsa. Ya katse wayar, ya kashe ta gaba ɗaya, ya buɗe dashboard ɗin motar ya saka ta, sannan ya gyara zamansa sosai. Yana zaune ya soma jin hayaniya, alaman an fara fitowa daga cikin wajen. Tun zuwansa da dama ya ga motar Adam, ya san kuma yana ciki, sai gashi sun fito tare da wani mutum suna magana suna dariya. Ya raka shi har gaban motarsa, direbansa da yake zaune yana jiransa. Adam ɗin ne ya buɗe masa ya shiga ya zauna, sannan ya rufe masa suka fice daga cikin wajen. Ciki ya koma. Suka ƙara ɗaukar lokaci sosai kamin su fito tare da Hajiya Zinat ɗin da su Barista Awais da Adam ɗin suna magana. Har wajen motar suka rako ta. Aryan yayi saurin cire mukullin motar. Adam ya buɗe mata bayan ta shiga ta zauna, sannan ya rufe mata, ya ce zai biyo bayansa a motarsa. "Okay" kawai ta ce masa, dan a wani irin matuƙar gajiya take, ga wani duhu da ta yi. Duk da a prison ɗin ma a VIP take, amma still dai babu wani sauƙi. Ba ƙaramin mahaukatan kuɗi aka fitar akan case ɗin nan ba, wanda dama kowa ya sani a ƙasar nan idan har kaga ka zauna ka daɗe a prison, to fa baka da gata ne, ballantana galihu. Dan jinginar da kanta ta yi a kujerar Aryan na hangenta ta miro, ya ƙara ƙure mata esin motar sosai, wanda ya san ta yi missing sosai. Hakan ya sa jikinta ya ƙara saki sosai. Ya danna lock ɗin motar, ya take ta sosai, ya ɗauki hanyar barin garin da ita baki ɗaya. Da farko Adam na biye da motar da Hajiya Zinat ɗin take ciki har aka zo wajen danja da ta tsaye da su. Waya aka kira shi ya ɗaga. Daga nan Ayyada ya ɓace masa kwata-kwata, bai kawo komai ba, ya canza hanya dan da gidan zai je, amma kuma kiran wayar da ya samu ya saka shi ƙyale zuwa gidan ya koma baya. Sai yamma liƙis sannan ya gama da su, ya dawo kan ya dawo ya ɗauko hanyar gidan. Traffic ne ya tsare shi sosai saboda 'yan siyasar da suka cika garin. Da ƙyar ya samu ya yanke ya isa gidan bayan magariba sosai. Falon ya shiga kai tsaye da tunanin ganin ta, sai dai yadda falon yake ɗin an kashe duk wani gulob da yake haske, alamun babu kowa a gidan. Kunna haske da ya nufi bedroom ɗinta ya murɗa, amma sai ya ji shi a rufe. Mamaki ne ya kama shi, ya nufi hanyar kicin yana kwalawa mai girkin gidan kira, wanda ya san tana daɗewa a nan kafin ta wuce gida. Shiru bata amsa masa ba har ya ƙarasa kicin ɗin, ya tarar babu kowa, alamun ta daɗe da kammala aikinta ta wuce gida. A ƙa'ida idan aka ce Hajiya Zinat na nan, ya kamata ya ga mutane sun kusan cika gidan, musamman ƙawayenta, amma ko a gate bai ga alamar ta dawo gidan ba. Da sauri yayi hanyar fita waje, ya fito harabar gidan ya shiga kwalawa mai gadin kira da ƙarfi. Yana fitowa daga toilet yana uzurin sa ya jiyo kiran, amma haka ya fito a guje don ko ƙarasa saka wandon nasa bai yi ba sai a wajen. Sanda dawowa ranka ya daɗe, ya ce gaba ɗaya ya mamanta da shi ne ya buɗe wa Adam ɗin ya shigo. Hajiya bata dawo ba ne ba ko ta fita? Wace hajiyar? Ban sani ba, wace hajiyar muke da ita a gidan nan? Ya daka masa tsawa. Gaskiya Alhaji, Hajiya bata dawo gidan nan ba. Ina direban Daddy? Ya je ganin gida tun tafiyar Alhaji, ya tafi gida shi ma ya ga iyalansa. Waye ya hau babbar motar Daddyn a ɗazu? Motarsa anya gaskiya dama bata gidan nan, tun kwanaki aka fita da ita. Da sauri ya dunkule hannuwan nasa kamar zai naushi mai gadin, sai kuma ya fasa, ya juya da sauri ya koma cikin gidan, ya ɗauki key ɗin motarsa wanda ya ajiye a saman kujerar, ya sake fitowa, ya ce ya buɗe masa gate, ya sake ficewa daga gidan a haukace na ƙoƙarin kiraye-kiraye a waya. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.